Assalamu alaikum mai saurare, barkanka da zuwa wannan tasha mai albarka. Sannunmu da jimirin sake kasancewa a cikin wannan tasha tamu mai albarka mai suna Rayuwa Top TV. Turkashi ana ta dai tunanin dai mai neman takarar shugaban ƙasa Mr. Bola Ahmed Tinubu ya zo hannun Kano ya jawa Abba gida-gida da shi da mai gidansa Dr. Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso kunne akan yadda suke ciwa Rarara mutunci da kuma wariyar launin fata da suke nuna mai. To amma dai kafin dai wannan dai mai saurare, idan wannan ne zuwan ka tashar nan na farko, da ka daure ka danna mana subscribing, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa. Domin ta haka ne kawai zaka dinga samun labaranmu akai-akai a duk inda kake a faɗin Najeriya da duniya ma baki ɗaya. Mun gode mai saurare. Mr. Bola Ahmed Tinubu, wanda mai shugaban ƙasa mai jiran gado, wanda zai karɓi takarar shugaban ƙasar Najeriya nan ba da jimawa ba, ya zo hannun Kano ya yi wa Abba gida-gida da shi da Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, ya zo ya musu magana akan abubuwan da suke yi na tabbas cewa bai dace ba, inda kuma shi ma Bola Ahmed Tinubu ya tunani ya zo ya musu magana, ya ce akan mai isa dan Ganduje ya gaya mai abubuwan da suke mai. To abin da ya bata wa dai Mr. Bola Ahmed Tinubu dai rai, shi ma da aka gaya mai abubuwan da Ganduje yake yi wa jihar Kano, inda suka siyar da wasu filaye, inda zaka je ka tarar da makabarta an datsa rabi an siyar da rabi. Gaskiya mutane dai suna ta cece kuce dai akan dai abin dai da yake ta faruwa, inda shi kuma Dauda Kahutu Rarara a ranar ma da aka kona mai ma gida ma ba a daɗe ba cikin wannan watan azumin Ramadana, ya ta sadaka buhun shinkafa da taliya, inda jama'ar yankin unguwar suke ta shi mai albarka. Bayan wannan kona mai gidan da aka yi, shi ko kaɗan ko ɗaɗa shi da ƙasa ma bai yi ba, don yanzu ma an biya Dauda Kahutu Rarara sabon gida da motocinsa 13-13 ɗin nan da aka ƙona mai. Gaskiya wannan abu ya ɗaurewa mutanen Kano rai, ya ɗaurewa mutanen Kano kai, saboda wannan abu ya bawa mutanen Kano mamaki gaskiya. To amma dai mai saurare, kana shan dai labaran ne dai daga wannan tasha tamu mai albarka mai suna Rayuwa Top TV. Kad dai ka manta da danna mana subscribing da alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne kawai zaka dinga samun labaranmu akai-akai a duk inda kake.